Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na uku, kashi na 28. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yana ban ɗaki yana wanka ya ji shigowarta. Ya fito ya shirin shi tsab, ya kwaso makullan shi, ya ɗago labulen ɗakin ta ya ganta a kan gado. Ga alama bashin baccin da ta ji ne za ta biya. Idan har babu gadonki a cikin gidan nan, to ina so ki zo ki shige dan na son datse gidana. Maganar ta shige ta matuƙa tamkar sukar mashi a ƙahon zuciya. To, babbar magana, kai na har wani gida gare ka na zo. Na a zo mu gani da har kake min gori a kan shi. In ban da ƙaddara ma, ina Talatu ɗiyar mai atamfa, ina zama a wannan gidan mai kama da kushewa. Ka manta gidanmu da irin daular da ke shimfiɗa a cikin shi, to idan har kai namijin ƙwarai ne, ka rubuto min takarda saki uku, ka ga idan zan ƙara minti 15 a cikin gidanka. In ban da kai butuli ne ma, ka manta alheri har ni za ka yi wa gori. Ka manta yadda na same ka a cikin tsiyarka da talaucinka. Sai yanzu da ka samu kanka shine za ka sake kwandon tsiyarka a kaina. To rubuto min ka bani a rubuce in bar maka gidanka. Ya ce, aure dai aikin daɗe da sanin ba so nake ba, Allah annabi aka yi har na karɓa. To a yanzu kuma na ce ki je ba na yi, ba sai ki je ba. Duk tsiyar da kike faɗa ban taɓa ganin tsiya irin wacce aurenki ya ja min ba. Don haka rabuwa da ke shine rabuwa da tsiya, jahila da ke mai riƙon wani Allah. In ban da jahilci, yaushe kiyar zaki zamo sanadin arziki? Da dai tsiya kika ce kin yi min sanadinta, to da na yarda, amma arziki na Allah ne, babu uban da ya isa ya yi wa wani face shi da kanshi Allah. Don haka zo ki shige mana tun muna shaida juna, ki zo ki shige, idan kuwa ba haka ba za ki yi nadamar sani na a rayuwarki. Ganin yadda yake zara ido ya sa ta haɗiye kwakwazon da ta ɗebo, ta sabi jaka a fusace tana mai da numfashi tamkar wadda ta yi gudun tsere. Allah ya sa kin tafi kenan har abada. Bata ta yi tanka mata mai ba, ta bar gidan, ya datse gidan ya tafiyar shi kasuwa. Allah ya baka nasara, wani irin mataki aka ɗauka wajen gano yarinyar nan Mansura da ta gudu da Gimbiya Yasmin? Ya ce to har yanzu dai ina cikin shirin yadda za a ɓullo wa lamarin. Cigari tunda abin nan ya faru bana bacci, ga uwar yarinyar ita ma kullum kuka, na rasa yadda zan yi, na rasa da me zan kwatanta batan Yasmin. Zuciyata ta kasa ga zama waje ɗaya. Waye ya aikata min wannan aikin? Me hakan yake nufi? A da can an jarrabe ni da rashin samun ɗiya, sai ga shi dare ɗaya Allah ya bani, an kuma jarraba ta da ɗaukewa, mai yiwuwa kuma akwai da abin da Ubangiji yake nufi da hakan. Gaskiya ne, Allah ya shi taimake ka, amma abin da ya fi a yi istihara a halin da gimbiyar take ciki, ko yaya sarki yake gani. Haka ne Cigari. Tun ranar da abin ya faru na soma yin istihara, na kuma sa malamai kamar uku, duk abu ɗaya muke gani da su. Wato yarinya tana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta, sai dai ta yi nisa da mu. Shi ne na rasa ta yadda zan soma, ban san me yasa Mansura ta gudu da Yasmin ba. Cigari ya shiru kafin ya ɗora da cewa ni kuwa ina da tambaya, Allah ya baka nasara. Wace ce wai wannan Mansurar da ake ta magana a kanta? Wata baiwa ce mai yi wa Abida hidima, ina zaton dai ko an haɗa baki da ita ne an ɗauki Yasmin ɗin. Tabbas Allah ya baka nasara, komai zai iya faruwa idan aka yi duba da 'yan uwanka da ba su so aka baka sarautar nan ba, har suka yi ta shan alwashi a kanka ko? Ni dama ko da aka ce ya nemi Yasmin sama da ƙasa ba a gani ba, zuciyata ta sanar da ni, duk da dai zato zunubi ne, kar ka manta siya ya Tajo sun ƙullace ka akan wasiyar da marigayin sarki ya bari akan kai ne magajin shi. Ba Tajo ba, saboda shi Tajo ba nutsatse ba ne a wancan lokacin, kana ga za su manta ko su ƙyale ka, ai da lauje a naɗi, sai dai a tashi tsaye da addu'a, tunda ma har Allah ya sa ba cutar da ita ba inda rabo sai a ga Ubangiji ya ƙaddara dawowarta.
Sarki Abdulrahman ya dubi Cigari ya ce, haka ne maganarka, sai dai har ga Allah bana zargin kowa da ɗaukar Yasmin, wanda na fi zargi ita ce Mansura, domin kuwa ita ce kaɗai ta fi dacewa ta amsa tambayoyin da kowa ke son yi. Da haka na bar wa Allah, idan da rabon Yasmin ta dawo gare mu, Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri, idan kuma babu rabon ganawa, Allah ya haɗa mu a Darussalam, da ma rabon gana insha Allah, cewar Cigari. Ta dan ji daɗi kaɗan akan abin da sarki ya faɗa mata game da istiharar da ya yi. Ni kuwa da za ka yarda, Allah shi taimake ka, sai in ce mai zai hana a saka cigiyar Mansura a duk wata kafa ta duniya da duniya za ta sani. In ya so sai a saka kuɗi masu yawa ga duk wanda ya gano ta. Ina ga idan aka yi haka, mai yiwuwa ko don kwaɗayin ladar da za a ba da, sai a ga mutane sun himmatu da neman Mansura, ko ya ka gani? Ya ce tabbas kin kawo shawara Abida, sai dai ina so ki soma bincikar bayin da ke tare da Mansura, mai yiwuwa su san inda take. In ya so sai ki samu hotunanta a baza a gidajen rediyo da talabijin da kafafen sada zumunta na social media, ina ga hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Da haka suka yanke shawara. Washe gari Abida ta tara kabbarorinta na duka sashi huɗu na gidan. Sashen Kilishi da na Falmata da na Alawiya a wajen, ta tambaye su ko akwai wanda ya san tushe da asalin Mansura. Kaf ɗin matan sarki ma ba a bar su a baya ba. Sun fito don su ji inda zancen zai faɗi. Abida ta dube su ta ga duk sun zubo mata idanu. Kun san abin da ya sa na tara ku? Suka haɗa baki wajen cewa a'a, Allah ya baki nasara. Ta ce na kira ku ne don in tambaye ku, kuma in yi muku wani albishir. Da farko dai ina son in san wace ce ƙawar Mansura wacce suka shaƙu sosai a cikin ku. Gaba ɗaya suka ce Kulwa ce, ita ce ƙawar Mansura ta kud da kud. Ta ce to ina son Kulwa ta fito, ina son yi mata tambayoyi. Kulwa ta fito jikinta na bari a durƙushe a gaban Abida. Abida ta ci gaba da ina so a cikin ku wanda ya san garin su Mansura ko ya san inda za a same ta yanzu ya zo ya faɗa min ko ma ya min jagora, da akwai lada mai tsoka ga wanda ya kawo min rahoton inda Mansura take. Atika ta ɗago hannu ta ce Allah ya baki yawan rai, ina da magana. Abida ta ce faɗi maganar ki. Atika ta taso ta zo kusa da Kulwa ta durƙushe, Allah ya baki nasara. Zai yi wahala a samu wanda ya san asalin garin su Mansura. Abin da ya sa na ce haka shine Mansura a nan gidan aka haife ta, kusan ma zan iya cewa gadon bauta ta yi, domin ko uwarta ma baiwa ce har ta mutu. Amma tun daga ƙawata Kulwa nan mai wuya ta iya sanin wani abu game da ita. Abida ta tari numfashin Atika, ina so ku sani na yi alkawarin kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo min labarin inda Mansura take, zan kuma ‘yanta shi ya tashi daga bawa ya koma ɗa. Jaririya ta ɗago hannu, ranki ya daɗe, bari in ɗauko jakar Mansura, mai wuya a samu wani abin da zai haska wani abin da zai nuna ainihin inda za a same ta. Ta ce je ki ɗauko ta. Da gudu jaririya ta nufi ɗakinsu ta ɗauko jakar Mansura aka zazzage. A sai dai babu wata shaida ko alama da za ta hasko wani abu akan Mansura. Abu ɗaya aka samu shine hoto. Abida ta karɓi hotonta ta ce sauran barorin su je abinsu. Ta dubi Kulwa ta ce ta same ta bayan sallar magariba. Tana shirin juyawa ne ta jiyo muryar Falmata. Ruwa zai ƙare wa ɗan kada. Da za ki yarda da sai in ce kar ki wahalar da kanki. Babu yadda za a iya gano Mansura a yanzu saboda ko ni na tabbata ta yi nisan kiwo. Abu ɗaya zai fi dacewa da ke shine ki yi hanzarin sake yin ciki ki haihu, amma maganar Mansura da ‘yarki ma ki bar ta kawai, wannan shine mafitarki. Dan an shiga gaban ki fintinkau, tazarar ai mai dama ce, ina diyar dukawa ina sarauta, ai abin ma bai bada wani ma'ana ba. Gara gara ma na Malam Bafadi masu ja da girin, duk da dai kanwar ja ce, bayi ne da aikin bauta. Lokaci na zuwa a yanzu ba ta taku nake yi ba, baiwar Allah, duk na san kin buɗe makaman aiki a kaina da kuma ‘yata, to da sannu zan nuna miki bambancin wuƙa da takobi. Nan ta yi wata dariya, ina ruwan ihu bayan ari, ai har abada, ke gaba da abada ma, wallahi sai gani sai hange, tamkar yadda kika san har abada Bafadi ba zai zama sarki ba.
Haka Baduku ba zai taɓa zama mai arziki ba sai dai ya mutu da tsiyar shi. To haka ni na sha gaban duk wadda na shiga gabanta, wallahi sai dai a mutu da takaici na ko ma bakin ciki na ya yi ma mutum jagoranci zuwa lahira. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, faɗar Alawiya da ta gane da ita a cikin gugar zanar. Ita kuwa Abida yatsu biyu ta kaɗa suka ba da wani sauti das, ta yi shigewarta sashenta yayin da Alawiya ma ta bar wajen. Kilishi ta dubi Falmata, anya kwa babu laude cikin naɗi Falmata? To yaya, ai sai an buɗe naɗin kafin a tantance. Ina zargin wani abu daga gare ki Falmata. Saboda kalamanki sukan yi nuni da kamar kin san komai akan lamarin nan. Babbar magana ni kuma yaya, amma ko idan kika zarge ni yaya, baki min adalci ba. Ko ban zarge ki ba, ke da kanki ya ci a ce kin zargi kanki saboda kalamanki sun nuna haka. Ta ce a yaya, ni fa ban iya ɓoye abin da ke raina, shi yasa za a ga zaƙewata, ina kuma kan bakana, bana fatan a ga 'yar. Allah ya ƙara nisan zango. An daɗe ba a zarge ni ba, in ma cewa aka yi ni ake tuhuma duk zan amsa, zan ɗauri ne a garin nan ko yaya. Ki tuna fa ubana sarki guda ne mai kuma zaman kanshi, don haka yaya duk wanda zai zarge ni sai ya gama iyaka dai a yi zargin ba. Babu abin da zai iya canja bayan haka. To Allah shi kyauta, cewar Kilishi. To amin yaya, da haka suka wuce sashen su. Abinda ta Abida ta dubi Kulwa, menene sunan ki ma? Ta ce sunana Kulwa. Ta faɗa cikin rawan murya, yawa Kulwa, ai kin ji abin da na faɗa ɗazu ko? Ina jiran ki shi daɗe. Yawa ina so ki sanar da ni abin da kika sani akan Mansura. Shin ta taɓa faɗa miki wani abu da ya shafe ta ko rayuwarta? Ai kin ji dai zan ba da kuɗi masu tsoka da kuma 'yantarwa mai yawa akan duk wanda ya nemo min ita. Daga yau Kulwa kin daina aikin bauta inda ya kika faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ki. Ta ce insha Allahu zan faɗa miki iyaka abin da na sani akan Mansura, duk da ba duka na san wani abu ba a kanta. To ina jin ki Kulwa. Mansura ta sanar da ni asalin tushensu mai suna yankin Bakar Gada. A yadda ta faɗa min ita ma mahaifiyarta ce ta faɗa mata haka, ba wai don ta sani ba. Ta kuma faɗa min cewa mahaifiyarta ta mutu a wani buri wanda Allah bai nufa ta cika shi ba, amma ita ɗin ta yi wa mahaifiyarta ta alkawari na cika mata wannan buri wanda na sha fama da ita ta faɗa min, amma ta ki faɗa min. Abu ɗaya dai da ta faɗa min shine duk daren daɗewa za ta je Bakar Gada ta kuma cika burin na mahaifiyarta. Kin ji abin da kawai na sani game da Mansura, Allah ya baki nasara. Bayan haka wallahi ban san komai a kanta ba. Abida ta shigo cikin tunani da rabewa, lamarin ya zo a jirkice, me hakan yake nufi? Me Mansura take nufi? Dan za ta ɗauko fansar cika burin uwarta, me za ta gudar mata da ya? Wani amfani Yasmin ɗin za ta yi mata a tafiya da ita da ta yi? Ta dubi Kulwa ta ce ina ne Bakar Gada take? Wallahi ban san garin ba, ina dai jin ana faɗar shi ne kawai. To shi kenan Kulwa, je ki abinki, zan neme ki idan hakan ta kama. Kulwa ta yi mata bankwana ta bar sashen Abida, ta sanar da mai martaba abin da ya faru tsakaninta da Kulwa. Bakar Gada ya tambaya daga cikin tantancewa, iyaka dai ta faɗa min. Sosai ma kuwa na san garin Bakar Gada, don haka yau zan tada mutanen da za su yi min aikin neman Mansura a garin Bakar Gada. Wani hoton Mansurar wanda za a kai gidan TV na garin Bakar Gada da lada mai tsoka ga duk wanda ya kawo ta ko labarin inda aka same ta, ta ɗauko hoton ta bashi. Kwana 2 a tsakani aka yi wa mutane 20 shirin zuwa garin Bakar Gada. 'Yar gidan iko ke muku fatan sauka lafiya da dacewa da Mansura har ma da Yasmin ɗin. Tana shiga harabar gidansu sai ta fashe da kuka har da kururuwa. Kai ka rantse da Allah saƙon mutuwar iyayenta guda biyu aka kawo mata lokaci guda. ‘Yan aikin gidan ne da ma iyayenta suka bazo da gudu don ganin abin da ke faruwa, kasancewar safiya ce, daɗi bai fita kasuwa ba. Suka ja suna kallonta.
Su Safiya 'yan aikin gidan su suka isa inda ta zube tana riskar kuka. Suka tado ta sai ta dangwale hannu da ƙafa wai ba ta iya takawa. Momi ta ce, wai me ya faru da ke ne haka, Talatu? A'a ina jin a'a jin daɗi mana, cewar Daddy. A take ta sha jinin jikinta don ta san Daddy bai ɗaukar raini. Yanzu zai gasa mata magana. Momi ta kamo ta inda su Safiya suka shige cikin gidan da ita sai lankwashewa take. Ina ruwan kwalba uwar shari. Wai Allah wayyo Allah na, take ta faɗa. Ya ce kin ga dakata haka, ba fa za ki wanko ƙafa ki zo har gidana ki ce za ki yi min kwakwazo ba. Ai ba ƙaramar yarinya ba ce ki. In wani abin aka yi miki ba sai ki buɗe baki ki yi bayani ba. Ta haɗiye manubar ta, Daddy ai da ka ga ina kuka ai ba lafiya ba, kuka ai baya daga cikin abin daɗi. To sai ki so kike mu rirriƙe ki muna tambayar ki abin da ya same ki ko yaya za a yi? Kin yi barci kin farka? Ki yi bacci ki farka yi mu tambaye ki kenan ko yaya? Daddy fa ka gaji da ni shi yasa ka ba da ni inda za a nakasa ni, bugu na fa da ƙyar. Da ƙyar sura kaɗan ya karya min hannu da ƙafa, ba raɗin gishi nake ba. Shi Abdallah ne ya karya miki hannu da ƙafa? Ta ce shi ne. Ya ce to ai dai ina ji dai laifi kika yi wanda ya daidai da dukan. Kin ga hakan kenan zai koya miki ladabi musamman ma ki. Wayyo Allah na, na shiga uku, Daddy baka ƙaunata, me na yi maka? Ya ce in dai akan auren ki ne to tabbas bana ƙaunar ki in dai ba gaskiya kika shiryo ba. Amma dai Daddy ai babu adalci can a dake ni kuma nan ma in zo ka hana ni kuka. Ba kuka zan hana ki ba, wani dukan zan naɗa miki akan wanda Abdallah ya miki. Da sauri ta miƙe ta cikin ɗakin Momi ta maido ƙyaure wadda aka kamar wacce aka karya hannu da kafa ce ta samu zarafin miƙewa, cewar Momi da bata maganta ba sai yanzu. Mancewa kike da wace ce Talatu, duk yadda aka yi bata shiryo gaskiya ba, idan kuwa ba haka ba ne za ta gamu da ni in dai tabbas haka ne. Allah shi kyauta, cewar Momi. Daddy ya fice kasuwar shi inda Momi ta doko ƙofar ta shigo. Ke ma Momi kin daina ƙaunata, kai ni wallahi ban yi dace ba. Shigowar wannan fakirar rayuwata babu abin da ya ja min face tashin hankali da musiba. Wai me ke faruwa ne? Momi ta tambaya. Momi kama ne ya faɗa ice ta jibgata tamkar ran aiko shi. To me kika yi mishi to? A'a wai shi a dole sai dai in bar karatu in zauna a gida. Rungume hannu saboda bakin ciki. To ba sai ki bar karatun ba in dai ba karatun shiga aljanna ba ne ba. In bari Momi fa kika ce? Na rantse da Allah bai isa ba sai dai a fasa auren nan. Haba Momi, ni ban san abin da karatuna ya tsare muku ba. Shekara nawa ina lilo a hanya sai yanzu da na kusa haɗa kwalaye na wani sakarai ya kawo min tarnaƙi sam wallahi. Ta ce anya kwa Talatu kina yin nazari akan rayuwa, in ji Momi. Ina yi mana Momi, ai nazarin na yi akan karatun wanda zai kai ni ga hanyar ɓullewa wato aiki. To in ma kina yin nazari to na banza kike yi, duk isar mace da ƙasaitarta a ɗakin mijinta ya dace ta yi, ba a boko ko aiki ba. To Momi so kuke yi in zauna a gida rungume hannu namiji ya raina ni, idan ina aiki na fa ai ba sai na kira shi ba. To ni dai zan faɗa miki gaskiya ko da za ki ji to ki bi mijinki, ba miji ba abin wasa ba ne. Babu inda ake aure miji ya ce ga yadda yake so mace ta yi, ta ce ita san bata san haka ba. Ke shaida ce akan yadda nike girmama aure na, me yasa ke ba za ki koyi da ni ɗin ba? Ko kin zaɓi ki je ki yi abin da kika ga dama wanda za a ce ni ma shi nake yi kuma a ce wurina kika gado. Ya mace duk inda take wakiliyar uwarta ce, duk abin da za ta yi mai kyau ko mara kyau to da uwarta za a danganta shi. Me yasa kika zaɓi abin da za a gani a zage ni alhalin ban ji ba ban gani ba? Kin yi min adalci kenan Talatu. To Allah shi ne shaidata, ban ɗora ki a bisa turbar da za a yi Allah wadarai da ke ba. Duk wanda ya zage ni ba da haƙƙina ba to Allah zai saka min. Don haka ki yi duk abin da kike so tunda kin rasa mafaɗi, mu kuma za mu zuba miki idanu mu bar ki da duniya. Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace. Momi akan Abdallah Kuke tsine min? Wayyo Allah na ni Talatu, wannan wani irin lamari ne na tsiya. Momi ta bi ta da ido tana faman rusa ihun kuka. Allah ya shirye ki ya gyara ɗabi'arki da halayyarki. Ta fita harkarta. Su Safiya su suka yi ta hidimta mata har Daɗi ya dawo, inda ya kira Abdallah sai dai wayar shi a kashe. Ba dan ya so ba za ta kwantar mishi a gida, bisa tilas ya ƙyale ta. Kwana 2 a jere Daɗi yana kiran wayar Abdallah amma a kashe. Cikon kwana na uku ne Inna ta duro gidansu Talatu. Saboda ta zo gidan ta iske gidan a datse, shi yasa ta garzayo don ta san abin da ke faruwa a tsakanin Talatu da Abdallah. Bayan sun gaisa da Momi ne take tambayar ta ko Talatu ta zo gida don ta je ta iske gidan a datse. Da ta shiga gidan makociyarta Uwani sai ta samu labarin cewa a yau kwana 3 Talatu ba ta nan, shi yasa ma ko ta kan Abdallah ba ta biyo ba, ta yo wannan gidan tsinki. Momi ta ce eh, ta zo yau kwananta 3, amma Momi sai a ƙyale ba za a sanar da ni ba. A ba haka ba ne ba, abin da ya sa ba a sanar da ke ba saboda ba a san abin da ke faruwa a tsakani ba. An kira Abdallah ɗin? Ta ce eh, sai dai wayar shi a kashe take. Iskanci ne ya sa shi kashe wayar, ai ya san dole. Dole za a neme shi. A Fatsima, ni fa na san halin Talatu sarai, na san Abdallah haƙuri yake da ita, yanzu kuma tunda ta kai shi kwano ya koro ta, ai shi kenan sai a yi mishi uzuri, a bari ya zo ya ci da aji daga bakin shi kafin a yanke hukunci. Wani uzuri gare shi Hajiya? Ya mance da auren Talatu ne ya mishi sanadin farfadowar shi daga sumar talauci. Ai na ɗauka Talatu ta zarta cin mutunci a gare shi. Ta ce a ana raba ki Fatsima, shi fa namiji a gidan shi sarki ne, dole ko me ya yi hukunci babu mai tada shi. Kar ki so mai yin haka domin ko za ki ba Talatu kafar da za ta raina Abdallah. Samu da rashi duka na Allah ne, bar mai gida ya kafa doka a gidan shi. Yanzu Hajiya ina Talatu take? Tana ciki. To a kira ta Hajiya. Ina so dan Allah Hajiya a bani Talatu mai da ita ɗakinta. To ni ai bani da wannan hurumin Fatsima, da dai kin iske daɗin ta sai ku yi magana, amma yanzu ni ba zan ce komai ba, amma bari a kira Talatin sai ki ji ta bakinta. Safiya ta kira Talatu ta fito, ko da ta ga Inna sai ta maza ta haɗe fuska tana aunowa Inna harara tamkar ita ce ta mata laifi. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.